Aṣíwájú gbìyànjú, àwa ọlọ́tẹ̀ dààmú. Aṣíwájú tùlù ṣe, ọlọ́tẹ̀ níṣẹ́ dùn.
Kabiru, kullum ba za mu daina faɗa alkhairin Tinubu a matsayin za a yi bypass ko in ce shatale-tale na jihar Kano wanda za a karasa daga waccan kusurwa ko? Wadda muka yi magana da kai a kusan bara ko akan wannan aiki ga wurtacce wadda Ababu ya kawo aiki dai yana nan ya kan kama ana ta yi, kuma ma'aikata ba su huta ba, motocinsu ba su huta ba, kamfanonuwa suna ta aiki. Wannan aiki na Tinubu, Allah ka albarkaci wannan aiki na shugaban ƙasa a Najeriya.
Amin.
Wannan aikin shi ne rawar gani abinda mutane suke kallo da aka ce za a yi sai suka ce magani, domin Obasanjo da ya bada nasa gahi nan dai har yanzu ana yi kakal kakal ba a kare ba. Haka mutane suka dinga faɗa a jihar Kano, Kabiru.
Gaskiya.
To amma shi wannan gashi nan an runtuma a guje, an baje hanyoyi, an tsara gadoji, abubuwa gashi nan kowa yana gani, abubuwa sun ci gaba. Mai girma shugaban kasa Tinubu, muna godiya. A jihar Kano ba a manta da mu ba. Ai wannan ba muna fito da wannan abubuwan ne don mutane su gane ma bashin da ake bin mu ba.
Gaskiya.
Ai wannan bashi ake bin mutanen Kano, ko ba haka bane, Kabiru? Wannan aikin da aka samar akan biliyan 200 da wani abu, ko ba shi bane, Kabiru?
Shine.
Idan ka kallaci wannan aiki, ai wallahi ba a zata daga bada aikin izuwa za a yi rabin wannan abin da ake ba. Amma ka je ka ga wannan aikin yanzu, daga bada aikin izuwa yanzu wata 13 ko 12 zuwan nan aikin aka ƙara watanni irin na gaba irin wannan, zaka tarar wannan aiki ya kammala gaba.
Daidai lokacin da 12 saura kwata na busa ƙahon tashin kiyamar shugabannin da aka zaɓa a kakar zaɓen shekara ta 2023, wanda babu shakka yanzu dai a iya cewa lokaci na ƙara kusantowa na gwada kwanji domin janye mai yaji wanda ake ganin cewa jagorancin nasa akwai gyara. Abin da Garba Kore ya zo na faɗin, amma fa sani a ƙara sani, Najeriya akwai buƙatar sake rake shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Kasancewarsa goga ya san hanya, babu obatakin, babu aran hannu, domin cikin fasinjojinsa ba wanda ya faɗa gala. Garba yana kafa hujja ne da bayanin dakarun daji da a yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu da ya amince a ɗauka tsarin 'yan sama jannati domin maganin masu ta'annati a cikin daji. Wanda ya ce wannan kaɗai ta isa hujja Tinubu a amince ya zarce a ƙyale tarkace masu cece kuce a Najeriya.
Kabiru, kullum ba za mu daina faɗa alkhairin Tinubu, ko ma ba ma Tinubu ba, ko ake yunƙurin alkhairi a Najeriya, kullum ba za mu daina faɗa alkhairan mutane ba.
Gaskiya ne.
A mai girma Nuhu Ribadu, mai ba da shawara akan harkar tsaro, Kabiru, ya duba, ya auna, ya gano dajikan da suke Najeriya gaba ɗayansu 200 ne ko da wani abu ne.
Har da ɗaɗɗoriya.
Akan cewa mafi sauƙi don a tabbatar da tsaro shine a ɗebi dakaran daji, dakaran kula da daji.
Dakarun tsaro na kula da daji.
Dakaran tsaro na kula da daji duk Najeriya, duk jihohin Najeriya za a ɗauki matasa gurguzu ma'aikata wanda za su dinga kula da dajikan Najeriya. Ko babu komai a nan Nuhu Ribadu ya yi tunani domin ya samar wa da soja abin kallo. Wato ka gane sojojinmu dole suna da ido yanzu. Dole suna da ido domin suna da wakilansu a daji, wadda kuma su ma wannan wakilan ba fa wakilai ne irin 'yan kwanta-kwanta ba, Kabiru. Dakare za a ɗiba sosai da makamai kamar sojoji ne amma na daji.
Malam Nuhu Ribadu ya saka a cikin ayarin waɗanda za a ɗauka waɗannan aiki.
To ma ba za a sa ni ba, za a sa wanda za su iya aika, Kabiru. Kai ba Allah sa a sa ka, to me ba an sa ka an sa ni. Waɗannan dakarai aikin su kawai shiga da fita a daji, mai ka shigo yi daji, me za ka yi a daji, kai waye ma tukunna, dukkan su dajikan Najeriya. Mai girma Nuhu Ribadu yana kai wa shugaban ƙasa takarda ya ce approve, ma'ana ya ba da dama ya ce a je a ɗauki waɗannan dakarai. Bayan haka ma kuma ba shi sa ya ɗauki namu ya ce ka kula min da wannan ba, ka kula min da wannan, gashi nan ba sa zaune ba sa tsaye, aikin su kenan. Kuma ba za ka kallaci abin da zai ma baka sha'awa ya baka mamaki ba, illa 'ya'yanmu da jikokinmu wanda suke arewacin Najeriya da aka hana iyayensu noma da bacci. Yanzu ɗin nan 'ya'yan nan su za a ɗauka yawancinsu a sa su a daji su kula da harkokin daji gaba ɗaya. Ita gwamnati idan ta baka certificate na tsaro, ma'ana in ta baka dama ta ce yanzu kai ma'aikaci na ne, ai ka gama yin nasara, Kabiru. Yanzu ko an ce to kowa za a bashi dama a ɗauke ka aiki, a baka takardar ka ta ofa, kuma ka zama duk wata kana da albashi, kuma ka zama kana yi wa daji aiki. In Allah da ba za a shekara cikin wannan mummunan halin ba.
Wato Tinubu yana ƙaunar 'yan Najeriya, Alhaji Garba.
Tinubu yana ƙaunar ɗan Najeriya ba ma za ka wato me yasa muke wayar da kan ɗan Najeriya ya gane cewa wai mutumin nan me ma yake nufi tukunna gaba ɗaya. Kaga abin da kawai Nuhu Ribadu ya tattauna ya tsara yake wannan abin in an yi shi kawai ga mafita. Yana zuwa fa bai ce wani abu, bai ce a tafi wata majalisa ko a tafi wani abu, cewa iya go ahead kawai ya ba da dama. Wannan ai babu abin da ya kai wannan yanci da mutunci da dimokuraɗiyya. Ka zaɓi shugaba, ka je da shawara, ka ce kaza muke so a arewa ko a kudu ko a Najeriya gaba da ce da kai goyon baya. Ai baka da shugaban da ya fice wannan a Najeriya.
Cikin labarin da ka turo min, an hango Minista Muhammad Badaru Abubakar yayin da yake birnin Berlin a ƙasar Jamus idan taron ministocin tsaro a Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wannan taro ne na ministocin tsaro na duk duniya don sanin samun makamar aiki akan tsaro a ƙasashen kowa. Kowanne mutum ya zo da tasa fikirar, kuma shi ma ya samu ta wani. Ma'ana, zan baka misali, mai girma Badar ya je da fikirarsa, ya samo ta ƙasashen duniya gaba ɗaya, kuma ya haɗo ya ɗauko zai dawo da ita Najeriya. Kowa ya bai kowa ilimi. Wannan ƙasa da ya je mai albarka akan tabbatar da tsaron duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya samo abubuwa masu tagomashi da dama da zai dawo. Duk wannan fa aikin Nuhu Ribadu ne, aikin Badar ne, aikin jami'an tsaron nan da ministocin nan. Duk wannan abin da kaga ana yi, Kabir, akan dai ɗan Najeriya ake so ya ƙwace daga bala'in da yake ciki. Ba ƙaramin alkhairi ba. In so ake ɗan Najeriya ya je ya noma, ya yi kiwo, ya samar da abin da zai ci da shi da iyalinsa, kuma ya zauna lafiya a gidajensa, ya kwanta lafiya kamar yadda Najeriya take a da. In Allah da Tinubu ya ci nasara akan wannan buƙata tasa.
To amma da kake maganar nasara, akwai fa ƙalubale. Yanzu haka jam'iyyar ADC ta sha alwashin kayar da shugaba Tinubu a shekara ta 2027.
To cin alwashi gaske ne? Cin alwashi da gaske ne tun yaushe kaga. Duk ɗan Najeriya, ba mulkin Najeriya ba, ko kamsula a local government ba za ka yi wata 6 ba a ci alwashin ka da kai ba. Wata 6. Sai wasu mutane sun yi gungu sun koma gefe, ba su suka zaɓe ka ba, ba da su aka zaɓe ka ba, kuma su ce ya san ka da kai. Wannan ai na Allah ne, Kabiru. Ai wanda ya san Allah baya fargabar a ce Allah zai yi kaza ko Allah ya yi kaza. Ai ka riga ka san daman shi yake yi, ka san shi yake barwa, shi yake hanawa. Ina ruwan mu da wannan mutane, ina ruwan Tinubu da wannan zance?
Atiku Abubakar ya rantse da Allah ba za su bari Tinubu ya zarce ba a shekara ta 2027, kamar yadda jaridar Daily News Hausa 24 ta rawaito.
To me na rantsuwa a ciki? Ai daman baya so Tinubu ya ci. Da ya sani ma ya ɗauko zancen sa na baya ya ce tun a da na shirya ka da Tinubu kuma bai kaya ba, yanzu ma nan gaba na shirya zan ka da shi. Ai iri ɗaya ne da yunkurinsa na da da na yanzu. Gwara ma yunkurinsa na baya ya fi na yanzu tasiri. Domin yunkurinsa na baya shi ya zo na biyu, yunkurinsa na yanzu kuma shi zai zo na uku ko na huɗu ma in ya sake. In ka tambaye ma yanzu ina jam'iyyarsa, bai san da take ba.
Atikun
Bai san wacce jam'iyya zai yi ba. Kana da gwamnonin ka 11, ka tafi ka tarwatsa su, ka tafi kana neman sabuwar jam'iyya. Ni kullum na tausaya shugabannin namu na siyasa. Haka dai Allah yake jarabta kowa da irin yake bukatarsa da yadda yake rayuwarsa. Amma dai mu abin da muke kallo, Allah ya kai mu. Me ma na rantsuwa? Ga ma cewa i kawai zan kada Tinubu ya je wada, ai dama a baya yunkuri kada shi bai kada shi ba ko? Kuma a baya gudunmuwa da ya samu ta kada Tinubu yanzu ba zai samu.
Akwai ɓangaren gwamnonin kudu maso gabas na jam'iyyar PDP sun yi barazana ta barin jam'iyyar PDP idan jam'iyyar bata naɗa Sunday Odi Okeye a matsayin sakataranta ba.
Ko ta naɗa Sunday ba za su zauna ba.
Eh?
Ko Sunday ɗin ta naɗa ba za su zauna ba. To me za su yi a ciki? Me za su yi a ciki? Su da suke yan gudun kaga duk wanda yake so ya siyasa fa ba za ta yi kai kaɗai ba. Kabiru, ba wanda zai zo yi siyasa shi kaɗai a duniyar nan, kowane shi. Siyasa tana buƙatar gangan ku, tana buƙatar tarik a taru a haɗu gaba ɗaya a zo a abin nan. Duk ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya ya fuskanci barazanar siyasa. Yana kan fuskantar barazanar siyasa. Kabiru, kai ne da jam'iyyar ka kai ka zo na biyu, ba zan daina faɗa ba. Yau shugabannin ka suka tafi walagigi, suka lalata duk tunaninku. Dole ne ku nema kanku mafita, ku nema kanku makama. Kuna cikin jirgin ruwa ne fa jirgin ya fashe. Kaga ai zan ka ce wai ina wane yake, ina wancan take, bai taso ba. Ba inda zaka nema in ba gaba ba ko?
Eh.
To gabar duk ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya gabarsa APC, ya faɗo APC kuma zai faɗo APC. Ɗaya ba ɗaya ba gashi muna ta karɓar su ba, wannan zance kamar shi ko sun sa Sande ko an sa waye ko ba sa waye ba, sai sun bar PDP. Me za su da ita bayan babu ita? Ka taɓa zama a gari ba kowa?
Akwai gwamnan jihar Kaduna Uba Sani, wani ya turo daga jihar Kaduna ya ce jam'iyyar APC tana fidda 'yan Najeriya kunya, domin yanzu haka ya kafa sabon kamfani na sarrafa sinadarin lithium, yayin da Kano gadojin sama guda biyu har yanzu shiru ba a kammala su, babu labarin gama su.
Shi Uba Sani ya zo da abu mai kyau, kana ji Kabiru?
Eh.
Kullum ta Allah ɗan arewa yana bakin ciki cewa ga kamfanonuwa amma yawanci duk a kudu suke. In ka je Legas sai ka da kamfani sama da ƙwaya 1000, talakan Legas yana mora ko? Amma mu nan arewa ba kamfanonuwa, wanda ana ta kira ga 'yan siyasa, amma na ji malamai suna wa'azi cewa 'yan siyasan mu na arewa ku dinga zuwa kuna gina abin da ake kira investment company mai kyau wanda za a dinga samu ana sa 'ya'yan mu aiki a ciki a daina zaman banza. Haka aka ta kira ai a baya ko?
Gaskiya.
To idan shi Uba Sani ya zo yanzu ya gina babban kamfani a matsayinsa na gwamnati, ai kamar ya bada koyi ne. Ya kamata a ce duk gwamnonin arewa su koya, samar da mutane aikin yi. Ga tarin 'ya'ya, ga tarin jikoki, duk mun haifa. Mutanenmu babu kamfanonuwa arewa. Kana kallo ɗan arewa sai ya ɗau mota, ya hau mota ya tafi Lagos neman kuɗi. In rani ya gama nomansa sai ya tafi takon neman kuɗi. To yanzu in kana da kamfanonuwan ka manya Wannan kamfanonuwan sun isa ka riƙe matasanka na arewa kaf, a ce kowane matashi yana aiki yana da abin yi. Ko ba komai jihar Kaduna ya rage zaman banza.
A Kano sai na gani zaman da ai a lahira.
Ma gwamnatin nan ba ta yi ba, ai muka dawo mu za mu zo mu yi kamfanonuwan. Ai an daina zama kawai kara zubi. Kamfanonuwa ko sabulu ne ko kamfanin robobi ne, gwara mu samu a arewa a ce matasan mu suna da abin yi.
Kana nufin gwamnatin Kano wankan wuta guda ba ƙari?
Ko kaɗan ba ƙarin Allah yadda. An yi kenan. Dungurin gaba ɗaya. Kuma wani abu da baka sani ba ma, sai ka ce da mutanen Kano ma kar ku sake zaɓar wannan gwamnati. Kabiru, kowa yana ganin abin da ake ciki. Kabiru, wa zai sake sauraron waɗannan mutanen?
A amma me yasa kake faɗin haka?
Kun gina fitintunu. Dalili gashi nan barjak, a rusa nan, a rusa nan, a rusa nan, duk mutane suna bakar addu'a, ka zo kana ta rushe rushe, wa zai sake sauraron ka? Kuma siyasa ma ta wayewa za a duk manta da irin wannan karatun, Kabiru. Duk wanda zai kawo ci gaba a Najeriya da jihohin mu, Allah ka tabbatar da shi akan mulki. Duk mai son zuciya da gina gaba da tada fitintunu da hasada da zage-zage da tsiniyar shugabanni, kowane ne, Ubangiji Allah ya kawo mana da shi a mulkin arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya.
Aikin Kano Northern Bypass wanda shugaba Tinubu yake a jihar Kano, wanda ya shafi yankin Ɗanzaki zuwa Tamawa, Zaura, Inusawa har zuwa Dawanau, yanzu fa aiki ya inganta, ana ci gaba da yi.
Ka ce aiki da Abba Bichi ya kawo ko?
Eh.
Aiki ne wanda Abba Bichi ya kawo shi a matsayin za a yi bypass ko in ce shatale-tale na jihar Kano wanda za a karasa daga waccan kusurwa ko? Wadda muka yi magana da kai a kusan bara ko akan wannan aiki ga wurtacce wadda Abba Bichi ya kawo. Aiki dai yana nan ya kan kama ana ta yi, kuma ma'aikata ba su huta ba, motocinsu ba su huta ba, kamfanonuwa suna ta aiki. Wannan aiki na Tinubu, Allah ka albarkaci wannan aiki na shugaban ƙasa a Najeriya.
Amin.
Wannan aikin shi ne rawar gani, abinda mutane suke kallo da aka ce za a yi sai suka ce magani, domin Obasanjo da ya bada nasa gahi nan dai har yanzu ana yi kakal kakal ba a kare ba. Haka mutane suka dinga faɗa a jihar Kano, Kabiru.
Gaskiya.
To amma shi wannan gashi nan an runtuma a guje, an baje hanyoyi, an tsara gadoji, abubuwa gashi nan kowa yana gani, abubuwa sun ci gaba. Mai girma shugaban kasa Tinubu, muna godiya. A jihar Kano ba a manta da mu ba. Ai wannan ba muna fito da wannan abubuwan ne don mutane su gane ma bashin da ake bin mu ba.
Gaskiya.
Ai wannan bashi ake bin mutanen Kano, ko ba haka bane, Kabiru? Wannan aikin da aka samar akan biliyan 200 da wani abu, ko ba shi bane, Kabiru?
Shine.
Idan ka kallaci wannan aiki, ai wallahi ba a zata daga bada aikin izuwa za a yi rabin wannan abin da ake ba. Amma ka je ka ga wannan aikin yanzu, daga bada aikin izuwa yanzu wata 13 ko 12 zuwan nan aikin aka ƙara watanni irin na gaba irin wannan, zaka tarar wannan aiki ya kammala gaba ɗaya. To muna godiya ta musamman ga shugabanninmu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar mana zumuncin da muke yi.
Olórí ọ̀nà aṣíwájú gbìyànjú àwọn ọ̀nà tí ń dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọ̀nà tèmi ṣẹ́jú yìí.